Ya ne kam jagoro? Saka shi a na ƙarshen nan. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za mu baƙi na manya-manyan malamai daga Kano, akwai Sheikh Lawan Abubakar Triumph da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Wannan haɗuwa ta munasaba ne ta aure da ɗan uwa ya yi, Alhaji Nura Musa Alkinji, domin taya shi murna na wannan taruwa na aure, wanda auren da aka ɗaura yau, wanda muke fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin auren. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sa albarka, ya ba da zaman lafiya, kuma ya ba da wato ainihin zuriya ta gari. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da shi malami na farko, wanda ba baƙo ba ne, kowa ya san shi. Bai ma daɗe da yin karatu a nan ba, shine Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph. Mu ji daga gare shi kafin daga baya kuma kira shi ɗaya malamin. Fa falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Asabar, 19 ga watan Sha'ban a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallaci na Dubeli, a wannan gari na Jimeta, headquarter ta gudanar da mulki na jihar Adamawa. Kamar yadda ɗan uwa a Sheikh Abubakar Muktar, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗa, munasabar haɗuwar tamu shine don mu taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu murna ta aure da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi, wato Alhaji Nura Musa. Mune masa addu'a irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi wa sahabbansa idan sun samu ƙaruwa ta aure. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sanya wannan aure ya zamo mai alkhairi, mai albarka. Allah ya haɗa tsakanin ma'auratan cikin dukkanin wani alkhairi, kuma ya nesanta su da dukkanin sharri da dukkanin sauran ma'auratan musulmai. To, 'yan uwa masu albarka, daga jin cewa muna watan Sha'aban, an san muna gab da watan Ramadan. Baya kamata ga dukkanin wani wanda zai yi nasiha a waɗannan kwanaki ya zama ya rafkana gaburan yin hannunka mai sanda game da abin da ya shafi watan Ramadan. Watan Ramadan shine wata na tara cikin watannin Musulunci, kuma wata ne na musamman, ya bambanta da dukkan sauran watanni. Wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa ya masa kirari, ya ce: "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran." Watan Ramadana dai shine wanda aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. Cewa an saukar da Qur'ani a cikinsa yana nuna yana da wata daraja da falala.
Domin shi Qur'ani dukkanin abin da ya maƙotakance shi to sai ya zama na daban, kuma sai ya zama mai albarka, kuma sai ya zama da falala. Domin Allah ya sanya shi littafi ne mai albarka. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka watan Ramadan yana da albarka, yana da falala, ya bambanta da dukkan sauran watanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Bukhari da waninsa suka fitar, ya ce atakum shahru Ramadan shahrun mubarak. Watan Ramadan ya zo muku, wata mai albarka. To sannan manzo Allah ya ci gaba da faɗar falalolinsa. Ko shakka babu, Allah ya baka damar ka isa watan Ramadan ba ƙaramin tagomashi yayi maka ba. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana addu'ar Allah ya kai shi Ramadan. Ashe wannan yana nuna sunna ce mutum ya rinka addu'ar Allah ya kai shi Ramadan. Yace idan watan Rajab ya zo, inji Anas, manzo Allah yakan ce Allahumma barik lana fi Rajab wa fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah kai mana albarka a watan Rajab, kai mana albarka a watan Sha'ban, kuma ka sa mu ga Ramadan. Addu'ar cewa Allah ya sa mu gan shi, wannan fata ne na a kai gare shi dan a samu alkhairan da ke cikinsa kuma a ribacce shi. Kada ka taɓa ruɗuwa da lafiya, kada ka taɓa ruɗuwa da yalwan lokaci. Ba girin-girin ba ta yi mai, kuma muna cewa wai hangen dala ba shiga birni ba. Da yawa mutane za su ɗauka cewa tunda yanzu Sha'abana ya kusan ƙarewa, kuma mutum ko zazzaɓi baya yi ko ciwon kai baya yi, kamar yana jin yana da garantin ma shi zai kai Ramadan. Wasu daga cikin mu ma yanzu kila da sun gama ɗinka kayan sallarsu. Amma kai co, Bahaushe ya ce rai cinikin ɓoye, baka san me ake ƙulla maka ba. To amma dai yin addu'ar Allah ya kai mu fata ne, kuma wannan ya nuna a sunna akan iya yin haka. Kuma wannan ya nuna roƙon da za ka yi wa Allah na cewa ya kai zai iya sa in akwai wata ƙaddara, wannan addu'ar ta iya canja ta, domin addu'a tana canja ƙaddara. To amma inda sakacin yake, ba kama damu da watan ba, ballantana ka shiga shauƙin sa, ballantana har ka rinka addu'ar Allah ya sa ka gan shi ko ka riske shi, wanda kuma wannan ba ƙaramar rafkana ba ce kuma asara ce. Ya tabbata a hadisin Muhammad ibn Maslama al-Ansari wanda Imam Tabarani ya fitar a cikin Mu'jamul Awsat, Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna li rabbikum min ayyami dahrikum nafahatin fata'arradu laha. Ubangijinku a cikin kwanakinku na shekara yana fa da kyaututtuka, to ku nuna kwaɗayi da shauƙi na samun waɗannan kyaututtuka. Fala alla ahadukum ay yusibahu nafhatun minha fala yashqa ba'daha abada. Domin tayu ɗayanku in ya dace da wannan kyautar ƙwaya ɗaya tak ta Allah, a sanadiyyar sa kakarsa ta yanke saƙa har ma ɗinki. Ya tabbata a cikin hadisi wasu daga cikin sahabbai guda biyu, abokan juna, ‘yan uwan juna, sai ɗayansu ya yi shahada a wajen yaƙi. To ɗayan sai yake ta damuwa, yanzu ɗan uwansa ya samu shahada ya tafi ya bar shi. To ashe shi ma saura shekara ɗaya ya rasu. Allah ya jinkirta rayuwarsa ne don ya ga Ramadana kawai. Ramadana yana zuwa, bayan an yi azumi an gama, shi ma sai ya rasu. Yana rasuwa sai aka yi mafarki an gan shi a aljanna. Shi wancan wanda ya mutuwar shahadar ba a ce an gan shi a aljanna ba, ba kuma wai dan baya aljanna ba, amma dai ba a gan shi ba.
To sai sahabbai suka zo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wane da wane abokan juna ne, tare suke rayuwa. Ɗayan su yayi mutuwar shahada, har ɗayan ma yayi ta damuwa. Gashi shi ma bayan an gama azumin watan Ramadana ya rasu, har ma an yi mafarki an gan shi a aljanna. Shin wannan yana nuna ya fi wancan kenan? Sai manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, ba ya samu Ramadana ba. Da haka ka samu Ramadana ƙwaya ɗaya a rayuwarka daraja ce ba kaɗan ba, wacce a sanadiyyarta za ka iya zarce mutane da dama ta fuskar falala. Domin ko ba komai a cikin watan Ramadan akwai Lailatul Qadri, wanda Allah ya ce Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri kaɗai ka dace da shi ya fi ibadar wata 1000, wanda ibadar wata 1000 masu lissafi suka ce ta kai shekara 80 da wani abu. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, da farko mu dage da ɗabbaka wannan sunna ta shauƙi da addu'a da fatan Allah ya samu ga Ramadan. Kuma Allah idan ya kai mu ya ba mu lafiya, ya ba mu yalwar arziki, ya ba mu kwanciyar hankali, sannan ya nufe mu da yin ayyukan ibada kuma ya karɓa mana. Yana daga cikin abubuwan da magabata suke yi wa al'umma nasiha da shi idan Ramadana ya tunkaro, wanda wannan ma sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na fara karanto mana hadisin Abu Huraira cikin Sahih al-Bukhari da Muslim da ma wasunsu na littattafai. Manzo Allah yakan ja hankalin sahabbai a irin waɗannan kwanaki ta hanyar yi musu nasiha da nuna musu abin da ya kamata su shirya su kintsa dangane da Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya musu, atakum shahru Ramadan shahru mubarak iftaradallahu alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabus sama, aw riwayar abwabul jinan, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, wa tusaffadu fihi maradatul ash-shayatin wa maradatul jan. Lillahi fihi laylatun khairun min alf shahr, man hurima khairuha faqad hurim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce ga watan Ramadana nan ya zo muku, wata mai albarka, Allah ya wajabta muku yin azumi a cikin sa, ana buɗe ƙofofin sama a cikin sa, ko ana buɗe ƙofofin aljanna a cikin sa. Ƙofofin sama in an ce ana buɗe su, kinaya ce ta cewa ayyukan alkhairi suna yawan hawa sama. Domin buɗe ƙofar sama na daga cikin manufofin da ke sa a yi ta, kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa, shine dan ayyukan alkhairi su tafi. Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Daɗaɗan kalmomi ga Allah suke hauhawa, kamar yadda aiki na ƙwarai kuma Allah yana ɗaukaka shi zuwa sama. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Lalle waɗanda suka kafircewa ayoyin mu suka yi musu girman kai, ba a buɗe musu ƙofofin sama. Abin nufi ayyukansu ba sa hawa sama, su ma in sun mutu ba za a kai rawukansu sama ba. Sannan wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har fa sai in raƙumi zai shiga ta kafar allura. To abin da wannan yake nunawa, da aka ce da watan Ramadana ana buɗe ƙofofin sama, ma'ana ana so mu yawaita ayyukan alkhairin da za a kai mana shi sama dan a adana mana shi. To sannan sharaɗin aikin alkhairin ka ya je sama kuma sai kana da imani. Zai iya yiwa kafiri yayi aikin alkhairi, zai iya yiwa mai shirka yayi aikin alkhairi, zai iya yiwa ɗan bid'a yayi aikin alkhairi, amma fa duk da haka aikin ba zai je sama ba. Saboda me? Saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk waɗannan nasosi da na ja mana suna nuna Mushriki ko yayi aikin alheri ba za a kai masa sama ba. Kenan ya nuna mushriki zai iya aikin alkhairi, amma Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda shirka. Dan bid'a zai iya aikin alkhairi, amma ko yayi Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda bid'a. To shi in kana so Allah ya karɓa aikin ka na alkhairi ko a Ramadana ko a wajen Ramadana, matakin farko shine kyautata imaninka. Daka yana daga cikin abin da za mu yi guzuri da shi, guzuri na ruhi a waɗannan kwanaki don fuskantar watan Ramadan, shine kyautata imaninmu. Kyautata imaninmu, gyara alaƙanmu da Allah, wacce da ita ce Allah yake karɓa ko yake karɓa, ita ce alaƙar imani. Domin sharaɗin karɓar aiki shine sai da imani. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min, duk wanda yayi aiki namiji ko mace kuma aikin nagari da sharɗin yana mai imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, ba ɗokin mu je Ramadana mu yi azumi, mu yi sallah, mu yi sadaka ba tukuna. Kafin wannan, imanin da in an yi sallar Allah zai karɓa, imanin da in an yi sadakar Allah zai karɓa, imanin da in an yi dukkan wani aikin alkhairi shine sharaɗin farko kafin Allah ya karɓa, shi yafi kamata mu fara tattali, mu fara tanadi. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin kafirai a Qur'ani, a ranar lahira za su ga ana bawa muminai ladaddakin ayyukansu, su ma sai su taho za su karɓa. Za ka samu kafirin da ya fi ka sadaka, gidauniya ce ma da shi ta taimakon marayu, gidauniya ce ma da shi ta yaƙi da kuturta, gidauniya ce ma da shi ta yaƙi da cutar shan inna, gidauniya ce ma da shi ta haƙa rijiyoyin burtsatsai da samar da ruwan sha. Kai mai imani baka kai shi haka ba. To amma tare da haka kai naka komun kankantarsa Allah sai ya karɓa, shi kuma nasa komun yawansa Allah ba zai karɓa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari. Tuna musu ranar da za a yi holi, baje koli na kafirai a gaban wuta. To su ma sai su yi tsammanin ai lada ne Allah zai ba su. To sai Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, duk kun ci kun cinye ladan ku a rayuwarku ta duniya. Wastamta'tum biha, kun hole kun gwangwaje a cikin ta. Fal yawma tujzauna azabal huni, yau ba abin da za a sakan ka muku sai azabar wuta ta wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. A wata ayar Allah ya ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malu. Daka al-imanu awwalan, gyaran imani shine matakin farko a yayin yin kowace ibada. Abu na biyu, mu sani cewa Ramadan ba al'ada ba ne, addini ne. Tare da cewa abu ne wanda yake maimaituwa. Sau da dama in abu yana yawan maimaituwa mutane sukan gafala, in na addini ne sai su ɗauka ma al'ada ne. A'a, dole ne ka san cewa Ramadana ba al'ada ba ne, addini ne, ibada ce. Shi yasa manzo Allah yakan ja kunnen sahabbai, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. In kana so ka ci ribar Ramadan, to sai ka yi imani kuma ka yi shi da niyyar neman ladan Allah. Ba kawai ka tashi kaga a garinku ana yi ba, ba ka so kai ka ƙi, kar a ce kai dan me ba ka yi, kai ma ka shiga cikin rububin masu yi. A'a, ka ɗauka in duk duniya ba mai yin azumin Ramadana kai za ka yi. Allah ne ya ce a yi. Kai ko kana cikin ashabul a'zar, masu uzurin da ba za su iya azumin ba, to amma dole ka yadda azumin wajibi ne. Ko da mutum yana azumin watan Ramadana, da zai ɗauka Ramadana ba wajibi ba ne, al'ada ne, to Allah baya so. Kuma balma shi ba musulmi ba ne, kafiri ne.
To irin waɗannan abubuwa duk yana da kyau mu rinka hararo su kuma mu rinka karkaɗe musu ƙura a irin wannan lokaci. To sannan malamai suka ce dole ne a yi wa Ramadana shiri, kar a shige shi da ka. Yana daga cikin abin da Allah ya aibata wa munafukai, ba sa shiri da kintsi na ibada in za su yi. Shiri irin wanda shari'a ta ce a yi, wanda wannan kuma yana jawowa Allah Maɗaukakin sarki ya yi watsi da mutum. Za a fita jihadi, za a je jaishul usra, yaƙin Tabuka. Manzo Allah yayi ta gaya wa sahabbai. Ka'abu dan Malik yake cewa in annabi zai je yaki baya faɗa, boyewa yake yi, tauriya yake yi. Amma da zai je yaƙin Tabuka bai ɓoye ba, saboda girman makiyan da kuma tsananin yanayi da ake ciki. Ya fito yayi ta faɗa kusan kwana 30 annabi yana wa sahabbai bayani, za mu je kaza ai shiri, za mu je kaza ai shiri. Amma duk da haka munafukai ba su shirya ba. Da haka da aka zo fita yaƙin sai ba su samu fitar ba, saboda daman me ba su shirya ba. An gaya musu su shirya suka ki shiryawa. Shine Allah ya ce walau aradul khuruja la addu lahu udda. Inda da gasken za su fita da sun shirya. Inda da gaske duk abin da ake faɗa na watan Ramadana kana so ka cin masa, to yanzu ya kamata ka shirya, ka tsara lokutanka. Idan Ramadana ya zo, awa 24 muke da ita kwana da wuni. Amma ka sani awa 24 ta Ramadana fa ba kamar ta wajen Ramadana bace. Albarkar, darajar da kuma abin da ake so ka aiwatar na ibada, to sannan a lokaci guda kuma da kuncin. Domin lokacin da ba Ramadana ba kana ci kana sha, da haka kana da kuzari na yin abubuwa da yawa. Amma idan Ramadana ya zo fa ba ci ba sha, kuzarinka na aiki raguwa yake yi. To wani sai kaga a lokacin Ramadana babban abin da ya fi ɗaukar hankalinsa, ya yi maza maza ya yi ayyukansa na gudanar da rayuwa, ya dawo ya kwanta ya bacci ya huta. Ayyukan ibada bai shirya musu komai ba, wanda kuma ba haka ake so ba. Malamai suka ce na farko abin da za ka yi shiri bayan shirin imani da ɗoki da fatan Allah ya sa ka dace, to kuma sai ka zo ka tsara lokutanka, kuma sai ka abokanci mutanen ƙwarai. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda min ar-radi, kamar yadda mai zuhudi ya faɗa. Idan ka kasance cikin mutane to ka zaɓi na ƙwarai su zama abokanka. Kamar yadda manzo Allah ce la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Bahaushe ce zama da madaukin kanwa yana kawo farin kai. Kana fatan za ka yi ibada a Ramadana, amma kuma majalisar ka ta hira ta gwangwajewa ba kai kaurace mata ba da Ramadana, kuma ba daina hira akai ba, aka maye gurbinta da karatun tafsiri ko wasu abubuwa na ibada. Tana nan a majalisar ta ta hira, amma kuma sai ka je kullum. A baka shirya Ramadana ba. Irin abin da zaka ga mutane suna cewa wai rage rana ko rage dare ko rage lokaci. Baka da lokacin da zaka rage, bawan Allah. Ka tsara wa kanka a Ramadana kullum in shafi ɗaiɗai zaka iya karantawa na Qur'ani, ka dage, kar kai sakaci. A Ramadana ka ƙudirce wa kanka tun daga ranar farko har ƙarshe ƙad qamatu sala ba za ta wuce ka ba a sallar farilla. In baka yi sallar nafila ko raka'a ɗaya ba, la tarawihi wa la tahajjudi, ka samu farillan nan cike, ƙad qamatu sala ba ta wuce ka ba har wajen Ramadana, wallahi kayi riba. Sa'id ibn al-Musayyib, kai ma Imam Malik ya kawo a cikin Muwadda, ya ce duk da ake faɗan fa Lailatul Qadr, Lailatul Qadari, ya ce mu abin da muka tarar da mutane akai, yana nufin sahabbai, shine wanda ya dace da sallar isha a jam'i ranar da ake sa ran ganin Lailatul Qadar ya dace da Lailatul Qadari. Domin yana daga cikin abin da shedan yake rudan mu da shi. Idan lokacin Ramadana ya zo, zaka ga muna da shauƙin abubuwa na nafila, sai ya raba mu da farilla, wanda wannan yana daga cikin Talbis Iblis. Kamar yadda Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin littafin Talbis Iblis, hanyoyin da shedan yake bi ya kauda mutum. Idan ya ga ba zai iya saka kai shirka ba, to sai ya saka bid'a. In ya ga ba zai iya saka kai bid'a ba, to sai ya zo ya kwadaita maka farillai, nafilfili, ya mantar da kai farillai. Sai kaga mutum da daddare zai iya sallah Raka'a 10, raka'a 11, 12, zai iya karanta izu 20, izu 10 a nafila, amma ba zai zo asuba a kan lokaci a cikin jam'i ba. Wanda dukkan malaman musulunci sun haɗu akan cewa da ka kwana kana sallah ta nafila ka rasa asuba, gwanda ka kwana kana bacci ka samu asuba a jami'i. Domin Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a hadisi kudusi, hadisin Abu Zar, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wani abu da bawa na zai samu kusanci da shi zuwa gare ni mafi soyuwa a wajena sama da farilla. Sai farilla ta samu gindin zama sannan ake ɗorawa da nafila, ni hattara. To haka nan wajen kyauta da sadaka da sauransu, wanda shi Ramadana duk watan waɗannan ne. Ramadana watan Qur'ani ne, Allah ya gaya mana. Shi yasa a tarihin magabata dukkaninsu tun daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga suna bawa Ramadana muhimmanci ta fuskar kula da Qur'ani a cikin sa. Abdullahi dan Abbas ya faɗa a hadisin Bukhari, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Sai ce wala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu min ar-rihil mursala. Manzo Allah ya fi kowa kyauta, amma lokacin da yafi yawan kyauta shine a watan Ramadan. Ashe ana so a Ramadan kyauta ta yawaita. Sai ce kuma lokacin da annabi ya fi yin kyautan ma a Ramadana shine lokacin da mala'ika Jibril ya zo suka yi karatun Qur'ani. To idan mala'ika Jibril ya zo suka yi karatun Qur'ani da manzo Allah a Ramadana, wanda a kowane dare suna yin wannan, idan Jibril ya tafi, manzo Allah in ya rinka kyauta, kyautar tana ba wa sahabbai mamaki, suka ce kyautar ta fi iskar asuba. To wannan dai yana daga cikin abubuwan da ya kamata ya ƴan uwa masu albarka mu kiyaye. A takaicen takaicewa, yana daga cikin abin da za mu yi tattali na fuskantar Ramadan, karanta littattafai aƙalla ko babu siyami ne, yawan jin wa'azozin malamai musamman akan azumi, domin ya zama muna da guzuri na ilimi, guzuri na sani na yadda ake ita wannan ibadar. Wannan lokacin ba zai ba mu damar a ce mu faɗi komai ba, amma dai ka'ida wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Duk baligi mai hankali baya halatta gare shi ya fara wani aiki bai san hukuncin Allah ba. To sannan abu na ƙarshe dangane da abin da ya shafi Ramadan shine mu kiyaye bid'o'i da zummar sallada. Yana daga cikin abin da shedan yake zuwa ya zuga ka da shi, ai wata ne na samun lada. To da haka sai a samu dillalan sharri, an gane ko, ejen ejen na shedan, sai su fito sai su ta ba da falala. Wannan daren farko za a yi sallah raka'a kaza, kul huwa kaza, za a ja carbi ciki kaza. Wai saka? Ubangiji ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Lalle suna da wasu kishiyoyi da suke shar'anta musu addinin da Allah bai ce ba. Duk mutumin da ya ce da kai daren kaza sallah kaza za ka yi, raka'a kaza, karatu kaza za ka yi, ka yi wurdi kaza, ka bi shi, to shi ka bauta ba Allah ba. Domin Allah bai shar'anta wannan ba. Ba da umarnin Allah ba ne, ba da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi, kada ku yi kirkire kirkire, duk abin da kuke buƙata na lada shari'a ta riga ta gaya muku. Duk abin da shari'a bata faɗa ba, wallahi babu lada a cikinsa, babu alkhairi. Inda da akwai da shari'a za ta gaya maka. Domin Allah ya fi ka sanin abin da ake bi a samu lada, kuma shi Allah baya rowa, bal ma ya fi ka san ka samu ladan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi mu sanin dukkanin wata hanya da ake bi a sadu da Allah mai alkhairi wacce za a samu lada. To kar ka yadda shedan da yan bid'a su ruɗe ka. To menene la ilaha illallah ce fa, an yadda. Menene salatin annabi ne fa, an yadda. Menene kaza ne fa, an yadda. Amma waye ce ayi? Panadol maganin ciwon kai ne ko ba maganin ciwon kai ba ne? Maganin ciwon kai ne ko? Amma an taba daka shi an mai da shi kamar kuli-kuli ana kwada da shi? To Panadol ne fa, maganin ciwon ciki ne fa.
Ka taɓa ganin mutumin da dan san ya warke ya samu filajin maganin gudawa ya daka ya mai da shi magin abincin gidansa? To fa maganin ciwon ciki ne fa. To wannan shine misalin faqis ala zalika. Shedan yakan ruɗi mutane da wannan. To menene la ilaha illallah ce ba? Ba wanda yake ja da la ilaha illallah, amma la ilaha illallah kai zaka koyar da yadda za a yi ta. Yanzu Panadol maganin ciwon ciki ne, ka isa ka sha shi likita bai ce ga yadda zaka sha ba? Maganin ciwon kai kaza maganin kaza ne, amma ka isa ka sha shi ba tare da likita ya ce ba, da ka'idoji da komai? Idan da za ka sha magani duk da sunansa magani ba bisa ka'idojin likitoci ba, a madadin ya maka magani me zai ma? To haka shari'ar Allah take. Kuma shi Allah, mu lura da kyau, ba fa yawan aiki yake so ba, kyan aiki yake so. Allazi khalaqal mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu, ba aktsaru ba. To yana daga cikin abin da shedan yake rudan mutane, kai da yawa. A'a, Bahaushe ma ya ce da haihuwar yuyuyu gwara ɗa ɗaya kwakwara. Allah ya sa mu riski Ramadana da rai da lafiya. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon azumtarsa. Allah madaukakin sarki kuma ya karɓa mana. Ya ƴan uwa masu albarka, manzo Allah yayi addu'a mai zafi akan duk wanda Ramadana ya riske shi bai yi abin da za a gafarta masa ba har ya fita, to in Allah ya sa shi a wuta kada Allah ya waiwaye shi. Ragima an fumri'in adraka ramadana wa lam yughfar lahu fa idza dakhala an-nar fa abadahu Allah. To da ka mu kiyaye, dan kada wani ya ce to wannan ma ai ba wani abu ba ne tunda abu ne na falala. A'a, ɗayan biyu ne in Ramadana ya wuce, ko ya zama an gafarta maka ko kuma zaka shiga wuta, ba na uku. Allah ya tsare mu. Mu kiyaye da dukkan wani abu na shedanci mai ɗaukar hankali. Waya ce, sai mun saita amfani da wayoyinmu a lokacin Ramadan. Kallace-kallace ne, sai mun sani. Maƙiyanmu sun san waɗannan falalolin, shi yasa ba sa ƙyale mu. Za ku ga gidajen talabijin na gida da na waje, da lokacin Ramadana ya zo za su fara ingizo abubuwa na wasa. Wata ƙwallon ƙafa ba za a fara ta ba sai Ramadana, wai kofin kaza. Kuma saboda shedanci sai lokacin da za a yi sallar dare, a lokacin za a take wasan. Sai abin ya baka takaici. A lokacin masallaci da gidajen kallon ƙwallo kowa yana fusgan nasa. Abin kai wa al'umma kuka, abin ka tausaya, ya laita qaumi ya'lamun. To Allah ka tsare mu daga wannan irin hasara da tabewa. Magana ta ƙarshe da zan cike da ita, saƙo ne. Bahaushe ya ce a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. A Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya yi wasu tambayoyi guda 100. Waɗannan tambayoyi guda 100 fa kafin alƙalami ne, amma wallahi muna da sun fi 1000. Kuma wallahi tallahi billahi, ba rantsuwar ɗan musulmi ba kenan, ba wanda ya isa ya amsa waɗannan tambayoyin amsawa ta ilimi, sai dai amsawa ta soki burutsu, amsawa ta shure-shure wanda baya hana mutuwa. Idan ka ɗauko tarihin gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya a cikin ƙissoshin annabawa da Ƙur'ani ya ishara zuwa gare su a cikin Alƙur'ani duka, za ka ga abin da ke raba gaddama kat ba shine ni ina gefe ina faɗa kai kana gefe kana faɗa ba, a'a, in zo ka zo mu haɗu, da nan ake rabewa. Qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Kaga inda a ce kana naka ne ina nawa, ba za a ce fa'atu ba, amma fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Annabi Ibrahim lokacin da suke gwagwarmaya da Namaruz, gwagwarmayar bata ƙare ba sai da aka yi me? Sai da aka yi muƙabala, aka yi tinke. Ubangiji ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahul mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar.
Daka jayayyar Annabi Ibrahim da Namruz ta ƙare ne ta hanyar muƙabala. To haka jayayyar Annabi Ibrahim da mutanensa ta ƙare ne ta hanyar muƙabala. Shine Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu. Mutanen Ibrahim sun yi jayayya da shi. To sai Allah ya gaya mana bit tafsil yadda jayayyar ta kasance. Ubangiji madaukakin sarki ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma har izuwa ƙarshe. A ƙarshe sai ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Kai ba wai annabawa ba, ko Fir'auna kaga shine akfarul kafirina da ake faɗa ko, da yayi ta cika baki in ya je gaban mutanensa sai ya ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Duk wannan cika bakin da Fir'auna ya ta yi, da Allah ya so ya tutsiye shi sai ya haɗa muƙabala tsakaninsa da Annabi Musa. Domin idan an bar Fir'auna a cikin mutanensa to zai ta wasa da hankalin mutane, in ka bullo mai ta nan ya zille ta can, saboda a studio yake a ɓoye, babu masu tambaya a gabansa. In ya ce kaza ba wanda zai ce to da ka ce kaza kuma kaza fa. Shine Allah ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinu wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin. Sai Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. In ka bar shi zai ta wannan surutun, zai ta wasa da hankalin mutane. Amma Bahaushe ce maganin ƙarya hallara, maganin ƙarya hallara. An maka tambaya 100 saboda ka raina hankalin mutane, ka ce wai a rana ɗaya zaka amsa tambaya 100, kuma suka yadda saboda su ma irin ka ne. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Ba abin da ya sai abin da Laraba suke cewa zada dina billan, ƙara wa taɓan ruwa yayi ya cakuɓe. Ga mai hankali ya san shirme yayi, amma ga mara wayo to irin abin nan ne ta 'yan siyasan mu a da. In an zo kamfen sai a ce za mu yi muku famfan fura, sai su ce daman ma daman ma, wai ta zo a dame. Wannan shiriri ta ce. Abin da muke faɗa muke sake nanatawa, inda gaske ka haifu, inda gaske addinin gaskiya kake, inda gaske ka isa a wajen mabiyanka, kana so ka nuna musu jarumtaka ka kai malami ne, ka zo mu yi muƙabala. Larabawa suka ce izashtabakat dima'un fi dumu'in tabayyana man baka min man tabaka. Idan hawaye da jini suka haɗu, to anan ake gane mai kukan gaskiya da mai kukan ƙarya. Amma kana wani wadi, muna wani wadi, ta yaya za a gane? Wasu sai su ji nasan ba su ji namun ba, wasu sai su ji namun ba su ji nasan ba. To dan adalci zo mu haɗu a ji naka a ji namu. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan siwa. Amma daga cewa za a yi muƙabala duk hankalinka ya tashi, kai ne waccan kotu kar a bari a yi, kai ne sai an zo da mutum 10, dan ba ne? Ba dan ba ne. To amma ku tsaya ku ji, muna zargi mai ƙarfi, muna da zargi mai ƙarfi cewa Kiristoci ne suka ɗaure masa gindi. Waɗanda suke ɗaure masa gindin kuma suna da su farcen susa a wannan gwamnatin. Shi yasa ba za su bari a yi ba. Ba za su bari a yi ba. Saboda ya nemi musu abin da suna ganin abu ne mai kyau, yana wawantar da hankulan masu raunin fahimta cikin musulmai. Mutumin da zai zo ya ce maka sallah Ƙur'ani ya ce a yi ƙasaru, to ya gaya maka ƙasarin ya take. Ya ce ya yadda Ƙur'ani ya ce a rage sallah in ana tafiya, to idan za a rage nawa za a rage?
Yanzu mai raka'a huɗu, raka'a ɗaya za a rage ai uku, ko kuma uku za a rage ai ɗaya? Malam Kabiru Gombe cikin tambayoyin da ya masa, waye baka izinin ka yi tafsiri kai ka kawo mana aya a Qur'ani? Sai ya kawo wai thumma awrasna alkitaba allazina safaina min ka kuma hauka. Wai sai muka gadar da littafin mu ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. To da aka gadar musu da littafin sai aka ce ku yi wa'azi, ku yi wa'azi ake so ka kawo, su fassara aka ce ka kawo. Ai gado daban kuma isar da abin gadan daban. Manzo Allah shi Allah ya ce yayi wa'azi. Duk ayoyin Qur'ani in dai wanda suka ce a isar da saƙon Qur'ani ne, to zaka ga da annabi suke magana. Hadisai ne suka ce mutane malamai za su iya yin abin annabi na wa'azi, ballighu anni wala. Amma ayoyin Qur'ani, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. Qul innama a'idhukum biwahida, shi annabin ake nufi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana, shi annabin ake nufi. Amma idan ka ce malamai sun gaji annabi gado na ilimi, to mun yadda. Ilmantarwa kuma fa, kowa ya sani a hankalce mutum zai iya zamowa mai ilimi daban, kuma mai ilimi mai karantarwa daban. Mu mun san wannan. Akwai da yawa waɗanda suka je suka yi karatu a jami'a Islamiyya ta Madina da sauran jami'o'in musulunci na duniya, amma ba sa karantarwa. Kuma ba malamai ba ne? Jamil, amma ba sa karantarwa, kai ka yadda. To ashe ilimi daban, karantar da ilimi daban. Shi Malam Kabiru yana tambaya ka ne akan kawo ayar da ta ce kai da ire-irenka su yi tafsirin Qur'ani. Babu ita. Sunna ce ta ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa, kuma ta faɗi gadan, wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama wa innama warasul ilm faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Kuma manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. To ka ce baka yadda da ita ba, kuma ka zo kana aiki da ita. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, ku kwantar da hankalinku, ba wani abu na tashin hankali a ciki. Gaskiya ce take daɗa yin halinta. Manzo Allah ya faɗa a hadisi na Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, ya ce za a yi zamanin da wani shirgegen ƙato zai zo yana kwance akan kujerarsa, ana gaya masa hadisai na yana cewa bai yadda ba, shi Qur'ani ya yadda da shi. Duk abin da Qur'ani ya halatta shi shine halal a wajensa, abin da Qur'ani ya haramta shi shine haram a wajensa. Sai manzo Allah ya ce ku saurara ku ji, duk abin da manzon Allah ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne. To inda bayyanar mutanen nan bata bayyana ba, mai raunin imani sai ya shakka akan manzancin manzon Allah. Da haka dole ne a matsayinka na mai imani, idan ana cin mutuncin addini ko ana masa zagon ƙasa, zaka ji ba daɗi, amma hakan ma yana daɗa tabbatar maka da addinin gaskiya ce. Lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, kafin a zo yaƙin, manzo Allah duk ya gaya wa sahabbai labarin abin da zai faru. Shin abin so ne a yaƙi? Amma Allah ya kaddara zai faru. To da abin ya zo yana faruwa, sai ya ƙara wa sahabbai imani. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da suka ga abin a aikace suka ce tab, ai kwa daman annabi ya gaya mana. To da haka mu daman bayyanar Kala Kato annabi ya gaya mana, ƙara mana imani yake in kuna bayyana. Kuma ka sani daman Allah baya makure ƙarya sai ta gama cika, to sannan sai Allah ya karya ta. Bahaushe ya ce duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Allah ka tsare mu daga fitintunin zamani, Allah ka tsare mana imanin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Lawan Abubakar Tirayon, ka zauna tun. Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha mai tsada da ya mana. Ya fara jan hankalinmu da abin da ya shafi wata Ramadan, da yadda za mu fuskanci wata Ramadan, da kuma irin ayyuka da ya kamata mu yi a wata Ramadan, wanda duk abin da za ka yi a rayuwa ana buƙatar tsari da kuma shiri kafin ka shige shi. To wannan wata mai albarka tana buƙatar wannan, kasancewan babu wata wata da ta kai wata Ramadan albarka, babu wanda ta kai ta daraja.
Wanda dukkan musulmi yana ƙoƙarin ya ga ya samu falalan wannan wata mai albarka. To muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu shiga wannan wata lafiya kuma ya ba mu albarkan da ke cikinsa. Sannan abu na biyu, ya yi magana akan yan Kala Kato, duk da wannan kalmar bata fito daga bakinsa ba, amma duk masu lalube a social media sun san da wa yake. Wannan wata masifa ne ta shigo mana, wanda ba don a ce wasu suna iya fadawa cikin wannan halakan ba, da sai a ce ma babu bukatan a dinga magana a kai, saboda jahilcin wa'annan mutanen a bayyane yake. Duk a yan bidi'a ma babu jahilai irinsu. To amma su kasancewan a hakan wasu suna ruɗuwa da su, za ka ga suna zuga su, suna jinjina musu, duk da cewa wasu kan ba wai suna yi ne don sun yadda da aƙidan ba, sai don kasancewan faɗan da ya tsakanin su ‘yan Kala Kato ne da Ahlus Sunna, su kuwa suna ganin suna gefe ne a matsayin su na ‘yan kallo, ko kuma faɗa ne tsakanin wani wanda yake abokin gabansu ya addabe su, saboda haka ga wani nan ya zo yana faɗa da su, su bari su zama ‘yan kallo, ya zama suna wancan ɓangare. To muna fata Allah subhanahu wataala ya ganar da matasan, Allah ta'ala ya sa a gane. Ni tun ran da ya ce wai a rana ɗaya zai amsa tambayoyi 100 nan, na tabbatar da cewa kwaɓa za a yi. Wani amsa ne na shigoyi guda 100 ka ce a rana ɗaya za ka amsa su? To kuma duk tambayan da ya amsa, jahilcin sai yana ƙara bayyana. To amma ni abin da yake zuwa a raina a gaskiya, wanda bai da ilimi wataƙila shi ya tamanin amsa ake bayarwa a wasu amsoshin, amma ba duka ba. Akwai inda kan komin jahilcinka ka san cewa hauka ne kawai mutum yake yi. An ce a kawo adadin raka'o'i a Ƙur'ani, wai an ce raka'a, wai an ce a yi sallah, wai abin nan, sallah guda goma sha nawa ne? Raka'a 17 ne. So har ma amsan da ya baɗi ta ɗauke mini kwaɓa dai abun dariya idan mutum yana waiwa wai ayoyi 17 ne suka yi magana a tsaye da sallah, sannan sallah ma raka'a 17 ne, shike nawa ya ba da amsa. Aqimu sala guda 17 ne. To raka'a kuma in ka ɗauka azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, in ka lissafa za ka ga 17 ne. To kaga sai a sake masa tambaya, to a ina ne aka ce azahar ɗin huɗu, la'asar ɗin huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, a ina aka faɗa kuma? Kaga nan ma ba zai iya ba da amsa ba. So saboda haka kawai duk lokacin da zai ba da amsa, to kuma wata tambayar ne za a sake masa kuma wanda ba zai iya ba da amsan ba. So ba amsa yake bayarwa ba, da ya yi shiru ma da ya fi masa alkhairi. To amma kuma tunda ana ta jiran amsan da ana son a ce ya ce wani abu, kila ya yanke shawara dai bari ya ɗan ce wani abu, kila zai ɗan samu wa'inda zai kwasa saboda jahilcin su. To amma alhamdulillah, kamar yadda muka sha faɗa, su dai Ahlus Sunna ba za su shiga cikin wannan ruɗani ba. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya kare mana imani. Manzon sama ya faɗa kamar yadda shi Sheikh Abubakar ya faɗa, dama daga cikin alamun tashin duniya irin waɗannan mutane da su fito. Manzon sama ya ce za ka samu mutum yana kwance akan babbar kujera, yana inkarin Alqur'ani, yana cewa, yana inkarin hadisi, yana cewa Alqur'ani shi za mu bi kawai. To ni daga cikin ma ni abu mamakin da na gani a ciki, domin hadisin cewa la alfa yanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi, kada in samu wani yana kwance akan katuwar kujera ya ce abunda ya zuwa Qur'ani shikenan, abunda bai zuwa Qur'ani ba kuma ba ruwanmu da shi. To sai kuma ya zama akan katuwar kujerar yake zama. Shine abun mamaki, domin arika ita ce babbar kujera, ba gado ba ne kamar yadda wasu suke fassara shi gado kawai. To ya aka yi shi basirarsa bata bashi bai samu yar karamar kujera irin wacce muke zama a kanta? Duk masu wa'azin mu dai ƙananan kujeru muke zama, shi ko ya samu wata katuwar kujera, kuma da an fassara hadisin sai ya hau kansa. To kaga daga nan akwai wani alama na taimakon Ubangiji ta'ala, yadda da an faɗa kawai an gane su waye ake nufi. To muna fatan Ubangiji ta'ala ya kare mana imani. Ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da malami na biyu, shine Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda shi ma ba bako ba ne, ya sha zuwa nan yana karatu, kuma duk masu kallon social media da Sunna TV da sauran TV na musulunci sosai shi da ƙoƙarinsa da da'awa da yake yi. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma kuma daga Kano ne. Zan ba shi filin, fa ya tafaddal mashkuran wa ma'juran.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki tare da miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa ni'imomin da ya mana, wanda daga ciki har da ni'imar haɗuwarmu a wannan waje a bisa tarihin da Malam Lawan ya bayyana, kuma a wannan majalisi tare da shehin malaminmu a fadilati Sheikh Abubakar Mukhtar hafizahullahu wa ra'a. Ina matuƙar alfahari in yi karatu a wajensa, yana cikin wanda suka koya mun wa'azi. Yana hana ni faɗa, amma ina sake maimaitawa ƙwarai da gaske. Jazahullahu anna wa anil islami khairal jaza wa taqabbala Allahu minna wa minhu wa thabbatana Allahu wa iyyahu ala sirati hatta al-mamat. To, fadilatu Sheikh Malam Lawan hafizahullah yayi bayani, ina ganin bai kamata in ƙetare bayaninsa ba, duk da baiwar da Allah maɗaukakin sarki ya masa a fannoni da yawa, wanda daga ciki akwai fannin mayar da martani ga maɓarnata da kuma tabbatar da sunna, musamman abin da ya shafi ɓangaren ɗan ƙur'aniyun da Allah maɗaukakin sarki ya bashi lokaci kuma yake fito da ɓarnace-ɓarnacensu. To, ina son ce ba lallai ne in ni na taɓa wajen na kyautata kamar yadda ya kyautata ba, amma dai a taƙaice zan ɗan bi maganganun nasa in yi ta'aliki kaɗan-kaɗan domin ya dace da lokaci. Game da lokaci, game da azumi, wanda yake nufin tsabagen biyayya ga Allah da ya ce ka daina yin wani abu wanda asalinsa halal ne a gare ka, ya ware maka wasu lokuta ya ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. A nan ne cikakkiyar biyayyar mumini take ƙara bayyana. Kuma a cikin rukunan musulunci azumi yana da wata falala ta musamman wajen ƙarancin shigar riya cikinsa, saboda yawanci mutum zai iya kaɗaicewa shi kaɗai ba kowa, amma ba abin da zai hana shi afkawa dokar Allah ya karya ta sai imanin da yake da shi a cikin zuci. Shi yasa duk sanda manzo Allah sama zai maganar abubuwan da imani ya kunsa, yana maganar azumi. A cikin hadisin Jibril, shine hadisi na biyu a cikin al-arba'un, hadisi na farko a cikin Sahihu Muslim, rawahu Muslim wa ashabu sunan al-arba'a wa rawahu Ahmad. Sannan yana cikin hadisin Abdullahi dan Umar, shine hadisi na uku a cikin al-arba'un, buniyal islam ala khamsin, wanda rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yana cikin hadisin Dimam ibn Sa'alaba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da sauran hadisai dai da ba za su lissafa ba, za a yi ta bayanin su. Duk in za a faɗi imani za ka ji an faɗi azumi, saboda tatacciyar ibada ce wacce ta gagari shaiɗan. Shaiɗan yana shan wahala lokacin da musulmi yake yin azumi, saboda duk yadda zai yi ya fi ƙarfin musulmi yakan gaza, saboda gabaki ɗayan musulmi ne a lokacin da ruhinsa da zuciyarsa da gangar jikinsa da halittunsa na zahiri da na ɓoye suke yi wa Allah ɗa'a a daidai wannan lokacin. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki shi ma da kansa yake wa mumini cikakkiyar sakayya. To, don kan shagala da kawo hadisai da ayoyi waɗanda na san malamai suna ta kawo, watakila bari in mai da hankali akan zubdatul kalam ko abin da ya qillu dawaranuhu ala al-alsina lakinnahu sah. Hadisi ya tabbata a cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi da kuma Musnad na Al-Hasan ibn Sufyan. Al-Imam al-Munziri ya rawaito shi a cikin At-Targhib wa Tarhib wa sahahahu, ko in ce wa hassanahu. Sheikhul Islam, Sheikhul Muhaddisin Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ji kansa da rahama, aqarrahu ala tahsin a cikin Fathul Bari.
Hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa Ubangiji ya ba wa al'ummata wasu abubuwa guda biyar a cikin watan Ramadan wanda bai ba wa wasu ba, su aka fara bawa, kafin su ba wanda aka taɓa bawa, kuma dama su ne na ƙarshe. Manzala sun ce abu na farko shine ranar da Ramadan ya kama, idza kana awwalu ko awwala lailatin min Ramadan, ranar farko da za a ɗau azumi, nazara Allahu ilaihi, sai Ubangiji ya kalli bayinsa baki ɗaya. Wa man nazara Allahu ilaihi lan yu'adhibahu abada, wanda kuma duk Allah ya kalle shi ya dube shi, to Allah ba zai azabtar da shi ba kwata-kwata. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da wasu ayyuka da yake banci kansa da su wanda sifofinsa ne, idan aka ambace su an ambace shi subhanahu wata'ala, suna tabbata a irin sigar da ta dace da shi Allah bisa kamalarsa da girmansa, wanda daga ciki akwai kallo da dubi ko dibi ko kuma duba, wanda akwai wanda yake a duniya, akwai kuma wanda yake a lahira, wanda kuma Ahlus sunna duk sun yarda da wannan. Wannan hadisi ya daga cikin ahadisus sifat wanda Ahlus sunna suka yarda da abin da ya kunsa kuma suke gudanar da shi a yadda yake. Da haka Allah yakan kalli musulmai kallo na musamman. Dama Allah yana ganin kowa, amma wannan kallo ne na rahama, kallo ne na tausayi, kallo ne na ƙauna da soyayya, saboda ya ɗora musu wani nauyi kuma suna shirin yi. To don haka wanda duk Allah ya kalle shi kuma, to alƙawari ne tsakaninsa da Allah akan Allah ba zai azabtar da shi ba. Wannan ita ce baiwa ta farko da Allah ya yi wannan al'ummar, wanda babu wata al'umma da take da ita sai su. Yace sannan kuma na biyu, la khaluf inna khalufa afwahihim hina yumsu atyabu inda Allahi min rihil misk. Sannan irin canjin yanayi da suke samu a cikinsu, wanda hucin yake dawowa bakinsu, in sun buɗe baki sai ka ji inda za ka sansana ba kamar yadda ka saba jin bakinsu ba, yanayin iskar bakin ta canja saboda ciki ba komai. To wannan yanayin a wajen Allah ƙanshinsa ya fi ƙanshin almiski daraja. Wannan kuma ya zo a cikin hadisai da yawa, wasu a cikin sahihai. Sannan na uku kuma, Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanya mala'iku safiya da marece suna nema musu gafara. Kawai sai Allah ya aje wasu mala'iku saboda kai, ya ba su dama su yi ta nema maka gafara. Su kuma mala'iku ba sa saɓan Allah, in suka nema Allah ya nemi su. Na huɗu kuma, sai Ubangiji kullum sai ya ce da aljanna, tazayyani wasta'iddi li ibadi, ki ɗau kwalliya da ado kuma ki yi shiri na musamman ga bayina. Yushiku an yantaqilu ila rahmati wa karamati. Saura kiris in tashi alkiyama gaba ɗaya su tattara su gargaɗo su taho zuwa ga gidan karamata da rahamata. Da haka aljanna ki yi shiri, kina shirin yin baƙi, duk da waɗannan masu azumin ake. Sannan na biyar kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana akhira lailatin min Ramadan, ranar ƙarshe in aka ɗau azumin da daga shi an ƙarƙare, ghafarallahu lahum jami'a, gaba ɗaya sai Allah ya sa a ɗauki sunayensu a gafarta musu. Sahabbai suna jin wannan, inji Jabir dan Abdullahi, sai suka ce a hiya lailatul qadar? To ya Rasulullah, ko ita ce lailatul qadar da ka sha faɗa mana? Sai manzo Allah ya ce a'a, ita lailatul qadar daban, abubuwan duk da yake cikin ta yana nan dai, zaka samu wannan kuma ka samu wancan. Sai yake cewa ba kwa ganin ma'aikata idan suka ƙare aiki a yini, in sun tashi tafiya, wuffu ujurahum, sai a tattara su kuma sai a lale kuɗaɗen aikinsu sai a ba su in wata ya ƙare kamar 'yan albashi. To ai haka su ma waɗannan da suka yi azumin, in sun kammala azumin watan Ramadan ɗin, akwai wata kyauta ta musamman da Allah yake musu bayan duka abubuwan da aka yi musu alƙawari.
To sai Allah ya gafarta musu baki ɗaya. To wannan kaɗan daga cikin falalar Allah da rahamarsa kenan da yake wa bayinsa a Ramadan. Amma fa ba wanda zai samu wannan tagomashin sai wanda ya Ramadan yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya gaya mana a cikin ayar farlanta azumi. A ciki Allah Maɗaukakin sarki ya haska mana kaɗan daga cikin hikimomin da suka sa Allah ya farlanta mana azumi. Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda kuka yi imani ta hanyar kyautata aƙida a cikin zuci da kamantawa a aikace, ta hanyar magana da aiki, da furucinku da aikinku yana tafiya da daidai da abin da yake cikin zuciyarku, shine ma'anar allazina amanu. Ba wayanda su sun yadda cewa babu sarki sai Allah, amma ba su yadda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Suna bautawa Allah kuma suna bautawa san zuciyarsu. Suna bautawa Allah, suna da wasu tunane-tunane wanda suke cin karo da haƙiƙanin ma'anar bautar Allah. Wannan ba da su ake ba. Domin kamar yadda al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito a cikin As-Sunan, da Imam An-Nasa'i a cikin At-Tafsir, da al-Imam Ibn Jarir Tabari da Al-Bazzar da Tabarani a cikin Al-Kabir, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah subhanahu wataala: "Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Qad qala an-nas", tabbas da yawa akwai mutanen da suka faɗi haka. "Thumma kafara aktharuhum", amma da yawan su fa sun dawo daga rakiyar rabbuna Allah wannan, sun butulce, sun kafirce, sun fasa. Malamai suka ce ba wai sun fasa ne ta hanyar fita daga musulunci ba, a'a, ka ce la ilaha illallah, amma kuma kana yin wa'insu abubuwa wa'anda kamata ya ce wanda ya ce la ilaha illallah baya yin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Faman mata alaiha fa huwa mimman istaqam." Wanda tunda ya ce la ilaha illallah bai daina ba, yana kan ma'anar la ilaha illallah, to wannan shine wanda yake cikin waɗanda suke da istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ba wai magana kawai ka ce la ilaha illallah shine kai imani ba. To Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu", ya ku waɗanda kuka yi imani, "kutiba alaikumus siyam", an tilasta muku ku yi azumi. Amma sai aka yi amfani da wata siga wadda duk Balarabe ko wanda Allah ya hore masa ƙwarewa a Larabci, ko wanda Allah ya hore masa karanta rubutun waɗanda suka ƙware a Ƙur'ani da Larabci, zai gane me ake nufi. Wanda a da Balarabe, musamman Larabawan Hijaz, musamman kuma Larabawan Makka, wanda kuma duka Larabawa gabaki ɗayansu taba'un ne lahum a wannan al'adar, idan abu ya zama babba, to ba a barinsa a yi shi a baka kawai, sai an zo an rubuta shi, sai a je bakin Ka'aba a rataye shi. To in aka yi haka shi kenan, kankat an gama, kuma duk rashin kunyan mutum bai isa ya warware wannan abin ba. Shi yasa ko a adabi zaka ji akwai waɗansu al-mu'allaqat, waɗansu waƙoƙi, ba wai sai Imrul Qais su suka fi kowa iya waƙa ba, sun dai iya, amma akwai iyayen gidansu. Ko Antara yana cewa: "Hal ghadara shu'ara'u min mutaraddamin", ya sa akwai mawaƙa a bayansa. Am hal arabtu ad-dara ba'da tawahhumi. Amma da yake su a daidai lokacin su, kowa a lokacin da ya rayu an rubuta waƙar tasa an rataye ta, to sai ya zama abu ne, amrun ne mu'akkadun, kamar wani alƙawari ne. Lokacin da za a sanya takunkumi ga Banu Hashim, ai sai da aka rubuta aka rataye a jikin Ka'aba. Laka in aka ce kutiba, an rubuta, to magana ce babba, ba kuma magana ce ta wasa ba. Shi yasa Balarabe na hakika ana cewa kutiba alaikum siyam, sai kaga ya dan yi murmushi, ya san magana ce aka tare da yawa. Gwaranci ne ka ce an rubuta muku azumi, Bahaushe zai tattara kamar wata takarda aka samu aka rubuta. A an tilasta muku ku yi azumi, amma tilasci irin wanda Balarabe ya sani, wanda har sai an rubuta shi an rataye, an rataye.
Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka taɓa tilastawa waɗanda suka zo kafin ku. To al'ummatai da yawa sun zo kafin mu, amma me hikimar kawo wasu kafin mu? Dan a haska mana cewa su wa'yancan ɗin da aka tilasta musu ba su tsare amanar ba, sun yi ha'inci, sun ci amana. Shi yasa Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir ya rawaito bi sanadin fihi maqal daga Daghfal ibn Hanzala, Daghfal ibn Hanzala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an tilasta azumi ga al'ummar da suka taɓa gabata cikin Nasara. An rubuta wa wasu Nasaru ko Kiristoci azumi a wasu lokuta, kwana 30 a shekara. Sai wani sarki nasu ya yi bakance akan idan Allah ya biya masa buƙata zai ƙara wa al'ummarsa azumi 10. Sai Allah ya biya buƙata, sai ya ƙara wa al'ummarsa azumi 10. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Su kuma shugabanninsu ne jagororin bid'a. Saboda haka sai ya ƙara azumi 10, sai azumi ya zama 40. Shi a ganinsa kamar ya burge Ubangiji. To amma tunda ya ɗauki alƙawari, wataƙila a shari'ar su in aka ɗau alƙawari sai ka cika. To bayan ya shuɗe tsawon wani lokaci, sai wani sarkin ya zo, sai ya ci nama, sai ya samu matsala a bakinsa. Shi ma sai ya alƙawari in dai Allah ya bashi sauƙi, shi kuma zai ƙara 8 akan wannan 10. Sai Allah ya bashi sauƙi, sai ya ƙara 8, sai azumi ya zama 48. To an yi gaba, sai wani ya zo sai ce to ai kwana 2 ne suka rage su zama 50, a cika ta mana. Sai aka cika sa, sai azumi ya zama kwana 50. To kuma sai azumi ya gagara, tun daga yadda Allah ya ce su kuma ga abin da suka ga za a yi. To da azumi ya gagara, sai suka ce to a ɗauke azumin daga lokacin zafi a mayar da shi lokacin me, wacce ce bazara ne yawa, to a mayar da shi lokacin bazara ko lokacin sanyi. To sai aka ɗauke shi daga wannan lokacin don a samu sauƙi, sai azumi ya ƙi yiwuwa. To sai aka yanke shawarar to yanzu a yi azumi kawai ga biran shan madara kamar nono kenan, da kuma abu mai maiko, amma abin da ya wuce wannan kuma duk sai a yi. To kaga yanzu an canja wa Allah wannan, kamar da faɗa muku al-Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin al-Mu'jam al-Kabir wa fihi da'af. Ma malamai suna kawo shi isti'nasan saboda shine afdalu ma fil bab wajen faɗar kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka taɓa tilastawa waɗanda suka zo kafin ku, dan ku gane su ba mutanen arziki ba ne, ku kuma ku yi ƙoƙari ku yi irin yadda manzon ku ya koyar da ku sallallahu alaihi wasallam. La'allakum tattaqun, domin ko kwa samu kariya da tsaro. Al-ittiqa shine zama ka samu kariya da tsaro tsakaninka da wani abu. To amma ba a faɗi me maf'ulun bihi ba, la'allakum tattaquna madha, domin ku samu tsaro da kariya daga me? To a nan malamai suka ce hikima ce ta sa aka kawo shi a wannan siga, domin abubuwan da ake samun kariya da tsaro idan an yi azumi daga gare su suna da yawa, wanda mafi fitowa fili kamar abu uku, duk wanda ba su ba zai iya shiga cikinsu. Na ɗaya suka ce la'allakum tattaquna al-akhlaq ar-radi'a fatahfazuna abdanakum wa sihhatakum min at-ta'abi wal marad wal ufunat. Za ku samu kariya daga cututtuka in yaso idan kun yi azumi sai ku samu ƙarin lafiya, jikinku ya samu garkuwa da kariya daga irin cututtukan da suke faruwa saboda cin abinci. Saboda a tsawon wata ɗayan nan wata ma'aikata ce ko makaranta ce wacce take sake ɗauraye mumini ta ƙara inganta lafiyarsa. Na biyu kuma aka ce la'allakum tattaqun al-akhlaqar radhila. Idan kun yi azumi za ku koyi yadda za ku samu kariya Garkuwa daga miyagun ɗabi'u da rashin tarbiyya. Fatakununa salihina tayyibina multazimin, sai ku zama mutane masu riko da addini, mutane nagari, salihan bayi. Sannan sai na uku kuma, la'allakum tattaquna Allah jalla wa ala. Kun ga idan kun yi azumi, tabbas za ku ƙara tsoron Allah, ku samu garkuwa tsakaninku da azabar Allah, tsakaninku da wuta. Sai ku samu sifar da Allah ya umarci mutanen farko da na ƙarshe: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. To wayannan abubuwa guda uku, idan ka lura sosai, zaka ga azumi ya zo domin kuma ya ƙara baka tsaro a wayannan abubuwa. Misali, cututtuka da yawa, masana tun daga magabata sun tabbatar da cewa nassoshi na shari'a sun nuna cewa rashin yawan cin abinci a wasu lokuta yakan ƙara haɓaka lafiyar mutum. Sannan kuma a yanzu bincike na zamani shi ma ya tabbatar da haka. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Mu'jam na Imam At-Tabarani Al-Awsat, sanadin rijalu thiqat, kamar da Haythami ya faɗa. Wannan Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Awsat kamar yadda na faɗa. Imam Al-Haythami a gurare biyu ya kawo shi, a cikin Kitabus Sawm da kuma littafin jihadi. To a Kitabus Sawm ya ce rijaluhu thiqat, a Kitabul Jihad kuma ya faɗi illar hadisin tsakanin jahalar Musa bin Zakariya ko kuma rauninsa. Sheikhul Albani kuma, Allah ji kansa da rahama, yana da mawqifi akan hadisin. Wa hadha laysa majalu. A mahallin shahid a nan shine, in an yi azumi ana samun kariya, domin kamar da Ibn Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, kuma aka ɗauko magana a cikin At-Tibbun Nabawi, cewa gaba ɗaya likitancin duniya da ka sani ya ginu ne akan abubuwa guda biyu, sai ka ƙara da na uku. Ya ce na ɗaya akwai alhimiya, shine a preventive medical care, wato tsarin da Allah ya ba ɗan adam na ba wa ɗan adam tsaro. Tsaron kala biyu ne kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Na ɗaya, himyatun amma yajlibul marad, a kare ka dan kar ka kamu da rashin lafiya. Yanzu mu duka muna da lafiya, walillahi alhamd. To yanzu ka samu kariya kan rashin lafiya ta kama ka. Wa himyatun amma yazidu fi saqam, da kuma in kana da rashin lafiyar a jikinka, sai a tattoshe hanyoyi dan kar ta ƙaru, dan a ga yadda za a yi binta, za a yi ciki ta warke ko fitar da ita za a yi. Wannan shine rukunul awwal na at-tib, ba wa mutum kariya. Sai na biyu kuma hibzu siha, sai na uku al-istifra. To a wannan alhimya din, idan mutum yana cin abinci, to wannan abincin galibi yana ɗauke da gubar da mafiya yawan cututtukan da ɗan adam yake samu ta hanyar ya ci wani abu. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin hasan daga Al-Miqdam ibn Ma'di Karib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma mala ibnu adama wi'an sharran min batnihi, bihasabi ibn adama luqaymatun yuqimna sulba, in kana la budda fa'ilan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Dan adam bai taɓa cika wani abu da yake da sharri kamar cikinsa ba. To wannan abin, Ibn Rajab, Allah ya ji kansa rahama, a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam da yake sharhin wannan hadisin, ya ce: law akhadha an-nasu bi hadi hadha al-hadisi lamahtaju ila tabib. Da mutane za su ɗauki wannan shawarar da manzo Allah sama ya bayar, cewa wallahi da sun daina, ba sai sun buƙaci likita ba. Kuma shi ma ya nakalto maganan ne daga wasu masana. Yace: wala aghlaqatil maristanatu abwabaha. Da asibitoci da kake gani, asalin maristan asibitin mahaukata, amma daga baya sukan ce asibiti ma sai su ce masa maristan, lugha ce farisiya. To da zaka je asibiti ka tarar da an daina, saboda mutane sun ɗauki shawarar manzo Allah sama, an daina rashin lafiya. Wala attalat as-sayadilatu dakakinaha, da masu kemis kemis su ma sun daina sai da magani.
Saboda mutane sun ɗauki shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin in dai har zaka ware wasu lokuta ka seta yanayin cin abincinka, ka hana cikinka cin abinci, kai dieting gwargwadon yadda likitoci suka bayar, to lafiyarka za ta ƙara bunƙasa. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma wannan haka ne ma, haka ma aka sani asali. Malik ya rawaito daga Zaid ibn Aslam, daga babansa Aslam al-Adawi, yake cewa maridtu maradan shadidan fastad'a Umar Ibn al-Khattab tabiban li fahamani 'an at-ta'am hatta kuntu amussu an-nawata min al-himya. Ce na taɓa yin wata rashin lafiya, inji Aslam al-Adawi, wanda yake maula ne na Umar radiyallahu anhu. Yace sai Umar ya kirawo min likita. Likitan yana zuwa caya a daina bashi abinci. Kaga ashe rashin ba da abinci yana ƙara haɓaka lafiya. Yace hatta kuntu amussu nawata min alhimya, sai da ta kai sai dai dabino ake bani in dan sa ina tsotsa, wai dan ya dan samu shugan da yake cikin dabinon ya taimaka wa hantarsa domin ta yi aiki, saboda a samu glucose da za a yi transporting zuwa gaɓoɓinsa domin ya ɗan samu ƙwari. Amma in ba don haka ba da ba za a ba shi abinci ba. Haka manzo Allah suma ya faɗa, kamar yadda ke cikin al-Musnad na Imam Ahmad da al-Mustadrak na Imam al-Hakim bi sanadin sahihin kashams, daga Mahmud ibn Labid, daga Qatadah ibn Nu'man. Sannan ya zo daga Mahmud ibn Labid daga Abu Sa'id, ya zo kuma daga Mahmud ibn Labid daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai uku duk daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sinadi ingantacce. Manzo Allah sama yake cewa inna Allah la yahmi 'abdahu al-mu'mina min ad-dunya kama yahmi ahadukum saqimahu min at-ta'am. A wata ruwayar wash-sharab, a wata ruwayar takhafuna alai. Allah yana hana bawansa mumini ya samu duniya da yawa in ya so, sai ya hana masa kuɗi da yawa, ya hana masa mulki da iko. Kama ya hami ahadukum saqimahu, kama yadda in ɗayanku yana da mara lafiya yana hana shi abinci. A shahidi alhasil shine azumi yana ƙara haɓaka da kuma bunƙasa lafiyarka. Shi yasa jama'a, shawarar da zan bayar a nan, kada mu ɗau azumi ya zama wani lokaci ne na tarawa kanmu gajiya da ciye-ciye marasa kan gado. Mu nemi shawarar likitoci, saboda lokacin da ka ɗau dogon lokaci baka ci abinci ba, to yanayin digestive system ɗinka sun ɗauki wani tsari mai kyau. To lokacin da kuma ka zo ka tara musu gajiya, ka gajiyar da su a daidai lokacin da kuma ake so ka saita, to kuma ƙarshe sai ya zama wannan training ɗin da aka baka kuma ka zo ka lalata shi. Ku tambayi likitoci, duka za su ba ku bayani. Wannan ba lokaci ne na bayani akan wannan abu ba. Sannan za ka samu kariya daga miyagun ɗabi'u. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin sahih, yake cewa idan ɗayan ku yana yin azumi, kada ya dinga yasashiyan magana. Fala yarfath, arrafathu, rafatha yarfathu yarfuthu. Kada ya dinga magana wacce take bata da kan gado, kada ya dinga sakin baki, kada ya dinga magana ta maganar abin da ya shafi mu'amalar mace da namiji. Wannan ba ɗabi'ar mutumin kirki ba ne a ce shikenan kullum irin wannan zancen yake, saboda azumi yana so ya hana ka miyagun abubuwa. Fala yafsuk wala yafsuk, kada ya dinga yin fasikanci kamar bid'a, shirka, bid'a, sabo, dukkan wani abin da yake sabawa Allah ne. So ake ka zama waliyin Allah da azumi. A wata ruwa ma wala yaskhab, kada ya dinga babatu yana daga murya, ai ta jinsa ana ta harguwa da shi. Sai manzo Allah sama yake cewa idza sabahu ahadun aw shatamahu falyaqum inni sa'ibun inni sa'ib. Ko da wani zai zo ya takale shi, ya kace shi, ya zage shi, ya ce masa ya haƙuri, azumi nake. To tambaya a nan, idza kana yawm sawmi ahadikum, ranar da ɗayan ku zai azumi, idza kana yawmu sawmi ahadikum, to kuma idza lam yakun fa, shin wannan jumla tana da mafhumul mukhalafa? Malamai suka ce a malaman usul suka ce a'a, wannan nassi ne da aka yi amfani da shi akan fardun min afradil Wanda yu'akkid wala yukhassis. Ana nufin dai koyaushe haka ake so ka zama, musamman ma ranar da kake azumi. To kaga azumi kenan yana saka ka samu al-ittiqa min al-akhlaqir radhila, ka rungumi alqur'ani, ka kyautata wa iyalanka, ka zama mutum mai tsari. Wannan duka yana ɗaya daga cikin manufofin azumi, wanda in Allah ya taimake ka, ka bi kamar shawarorin da malam ya bayar wajen tambayar malamai da sauransu, za ka samu. Na ƙarshe kuma la'allakum tattaquna Allah jalla wa ala, wanda duka kacokan waɗannan suna yau na ƙarshen nan hidima, za ka samu taƙawa. Shine taƙawar farko, an ce ka yi abu kuma ka yi. Shi yasa za ka ji a hadisan manzo Allah yana cewa man sama ramadana imanan wahtisaban. Imanan sai in kai mumini ne, wahtisaban ko sai kai irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, shine zaka ci gajiya. Man qama lailatul qadri imanan wahtisaban. Duk abin da ake cewa, duk umarnin da ake maka, lalle sai ka hada da tsoron Allah. Yan uwana, mu ci gaba da roƙon Allah akan Allah ya datar da mu, domin in Allah bai datar da kai ba, wallahi tsayuwa akan addinin ma ba za ka iya. Liman sha'a minkum an yastaqim, sai Allah ya ce me? Wa ma tasha'una illa an sha Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana roƙon Allah tsayawa din akan addini. To ka roƙi Allah ya taimake ka ka tsaya akan addini. Ga hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Tirmidhi wa Ahmad: Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat wa tarkal munkarat. Kaga sai ka roƙi Allah ya taimake ka, sannan Allah ya taimake ka. A ƙarshe malam ya cika da jan kunne ga 'yan ƙalaƙatu, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya bawa lokaci da dama a yanzu suka mai da hankali a wannan ɓangare. Ina so 'yan uwa in ce muku, ku kwantar da hankalinku kuma ku yi bushara. Viewers da followers ba sa nufi ta kowane ɓangare, ba sa nufin mabiya wanda suka yi imani suka yadda da abu. Domin a yanzu in ma da za ka auna mutane da viewers da followers, to za ka ga mafiya yawan abubuwan gaske ba su da viewers, ba su da followers. Tu'ayyiruna anna qalilun adiduna, fa qultu laha innal kirama qalilu wa ma aktharu an-nasi walau harasta bi mu'minin. Kuma idan da za ka ga wai wani yayi abu, mutum miliyan 1 sun kalla, to fa ka kaddara mutum miliyan 1n nan duka ya burge su ne sun ji daɗi. Ka kaddara a miliyan 1n nan da za ka yi monitoring and evaluation, a ce mutum miliyan 1n nan mutum nawa ne kuma suke liking? Za ga viewers mutum miliyan 1, amma likers ba, watakila sai ga likers mutum 100, mutum 150,000 ne a cikin miliyan 1. Kaga bai fi 1.5% ba, ko haka ne? Ko kuma 15%. To wayannan su ne likers. To a cikin likers din, inda za ka bi da dukka, za ka so 80 bisa 100 ba wai sun yi liking ba ne saboda suna so ya burge su. Wani ya yi liking ne saboda gobe in an ƙara yi a sake sako masa shi ya gani ya kuma yin dariya. Wa ma tarabi lamma ra'aytuka bid'atan wa qad kuntu arju an araka fa atrubu. Kamar da Mutanabbi ya gaya wa Kafurul Ikhshidi, ce da kaga ina ta dariya, ba wai dan na ganka ne yanzu na fara dariya ba, dama ina ta fatan in ganka in yi dariya in more, ba wai murna nake saboda kayi ba. To wannan 'yan kasan da suka rage, wayanda sun yi liking ne da gaske dan suna son shi, to wallahi da zaka je kai thorough investigation, zaka ga mafi yawancin su dama mutanen da suna tare da shi ne. Sai kuma waɗanda da zai gansu a fili ma, da ya tashi ya roki Allah akan Allah ya raba su da shi, domin sai dai su cuce shi ba dai su amfane shi ba. Har yanzu dai gaskiyar tana tare da Allah da masoya Allah. Mabiya Allah su ne masu cin nasara da rinjaye. Shi yasa kamar da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito hadisin Abu Umama al-Bahili, Allah ya kare da a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Ba ya duk mutanen da suka bata daga kan shiriyar da ake kai ko suke kai, to zaka ga Allah kuma yana haɗa musu da gardama da musu.
An yi maka tambayoyi 100, ka tabbatar da cewa tambayoyi 100 nan ba su da amsa, amma wajibi ne sai ka fito ka nuna tsaraicin. Sai manzo Allah sama ya karanta faɗin Allah: ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasim. Mutane ne masu taurin kai, masu taurin kai da naci akan husuma. Kuma husuma dai kowa yana iya faɗa, content creation ne. Content creation kuma yanzu akwai 'yan iska, akwai lalatattu, kai har mahaukata ma yanzu suna content creation. Saboda haka ba wani abun burgewa ba ne ko wani sabon abu, sai dai kamar yadda malamin mu ya faɗa, ana nanatawa ne dai na ɗaya domin sauke haƙƙi da nauyi na da'awa, saboda haka Allah maɗaukacin sarki ya umarce mu da mu yi. Sannan abu na biyu kuma domin yanke hanzari ga duk wanda shaidan zai iya fincikarsa ya ja shi. Sannan na uku kuma watakila a cikin masu bin nasa, watakila Allah zai iya tausaya mana kuma ya tausaya musu, ya jefa haske na shari'a a cikin zukatansu. Shi yasa da Allah jama'a ku zama manzanni na alkhairi, masu yada alkhairi a kowane lokaci. Muna fatan aure da muka zo sanadiyarsa Allah ya sanya albarka a ciki, malamanmu Allah ya tsare su ya ba su kariya, mu kuma Allah maɗaukacin sarki ya sanya mana ikhlasi ya haskaka kirjinmu. Dukkan abin da ya dame mu Allah ya mana maganinsa, abin da ya fi ƙarfinmu kuma Allah ya sa mu fi ƙarfinsa, Allah ya suturta mu ya gafarta mana zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Lawan Abubakar, sorry, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan darasi da ya bamu akan abin da ya shafi azumi da kuma magana akan wato 'yan kalakato. Ni abin da na fahimta da yake laccan shine duk wani abu da Allah ta'ala ya wajabta mana mu yi, akwai hikimar da ya sa ya ce mu yi shi, ko mun sani ko ba mu sani ba. Kuma fa'idar tana komawa zuwa gare mu ne, sawa'un sallah ne, azumi ne, zakka ne, aikin haji da tauhidi da sauransu. To da ka fa'idodin da aka gaya mana na azumi, inda za a zo sallah ma haka za a faɗa, zakka ma haka za a faɗa, aikin haji haka, tauhidi haka. So da kenan a sai a azumi akwai fa'idodi na duniya ma banda fa'idodin lahira. Za ka samu lafiya, za ka zo mutumin kirki in kana azumi, za ka zo mai kyawawan ɗabi'u, duk a bisa fassarar la'allakum tattaqun. So da haka da za a ce wane ga wane mutumin kirki ne, a mutumin kirki ne, ai azumin Litinin da Alhamis ba wuce shi. Kawai in an gaya ma haka, wannan kawai za a gaya maka shikenan. Ko a ce shugaba ne ko menene, a wannan ai Ustaz, azumin Litinin da Alhamis ba wuce. Kenan yin azumin Litinin da Alhamis alama ne cewa mutum mutumin kirki. Yin azumin nafila alama ne cewa mutumin kirki. To yaya azumin farilla kuma, wanda ya fi na nafilan lada, ya fi na nafilan falala, Allah ya fi son sa fiye da na nafila. In ka gyara shi ka yi shi mai kyau yadda shari'a ta ce a yi, ba hayaniya a ciki, ba zage-zage, ba wani abu na batsa ko alfasha, ka tsare shi a bisa dokokinsa, wani irin daraja za ka samu? Sannan kuma ga ladan da za ka samu a lahira. Azumi ƙwaya ɗaya, manzo sun ce man sama yawman ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah wajhu an nari sab'ina kharifa. Ba wanda zai azumi don Allah ko da ƙwaya ɗaya ne, face Allah ya nisanta shi daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Ko azumin nafila ne ballantana na farilla. Kaga duk wanda yake inganta, yake yin azumi, yake kuma ƙoƙarin kiyaye shi tsakaninsa da Allah, wanda ya kama hanyar aljanna ne kuma ya yi hannu riga da wutar jahannama. Sannan ya ɗauko hanya ta lafiyan jikinsa. Allah da ya hana ka abinci don lafiyan jikinka ne. Kuma kowa inda zai tsara wa kansa abincin kuma da zai samu lafiya kamar yadda malamin mana bayani. Amma galibi mutane kaman cutan kwaɗayi ne da su kawai. In ka samu kawai kar ka bar banza, ka tsura wannan, ka tsura wannan. Shikenan kawai ka cuta wannan cutar, ka cuta wannan cutar. Kuma yana za ka yi wa kanka tsarin, dole tsarin zai tafi haka. In ka bar kanka, in ka ce kawai kai abinci saboda yana da daɗi, a kai kana son ka samu dama ne kar ta kuɓu, to ka dinga tafiya haka kenan, kuma ka dinga shan wahalar rayuwa. Amma za ka ɗauki abincin ba kawai ba ne, ka ɗauke shi banza, in ka same shi ka ɗan taɓa, in babu shi kenan, sai ka ga rayuwanka kuma haka ne. Abin da zai ɗaga wani hankali na abincin kai wallahi bai dame ka ba, kwata-kwata baya gaban ka. Annafsu kafili In tuhmilhu shabba ala hubbi raba'i wa in taftimhu yanfadim. Shi ran mutum kamar yaro ne ƙarami jinjiri. Idan aka bar yaro mai shan nono ba a yaye shi ba, har ya girma yana shan nono, sai shekara 5 ma yana shan nono. Amma an yaye shi fa, a baya so ake yaye shi, a hana shi maman yayi ta kuka baya so, sai kaga ya yayu, ya zama yaye. Wata ran ko ya ga nonon bai kama ba. To haka ma kai ma za ka tsara wa kanka. Akwai abubuwan da kawai ka fidda su a ranka, kai kiwon lafiyanka. Allah ya saka da alkhairi. Yan Kala Kato kuma kalma ɗaya zan ce. Ya yi magana akan cewa kar ka rudu da yawan followers ɗinsa, masu bin sa ko masu liking. To ni wani abu shi yake kwantar min da hankali. Lokacin da nake kallon ake zuga shi ko ake bibiyan abin da yake yi, ni abin da yake zuwa a zuciya na kawai galibin mutanen nan ba sun yarda da abin da yake faɗa. Wani yana comment ne don ya ba wa Ahlus Sunna haushi, amma shi kansa bai imani da abin da wannan mutumin yake faɗa ba. Kawai don ya ba wani haushi, wani kuma don ya burge kawai. To shi yasa yanzu zamanin social media ka lura, ai akwai masu zuwa suna magana a kansa. Akwai wanda ya ce yau shi yanzu ya koma aƙidan Kala Kato. Guda nawa ne? Mutum ɗaya na gani ya ce da yana ɗariƙa, yanzu ya bar ɗariƙa ya dawo Ƙur'ani. Ya ce ya dawo aƙidan Ƙur'ani. Me yasa? Ce shi ya fahimci ɗariƙan nan matsala ne, saboda akwai damuwa, shi ne ya dawo ɓangaren ƴan Ƙur'ani, ƴan Kala Kato ke. To wannan ne abin da ya faɗan nan, wallahi na ga amfanin sa. Ni a zatona wannan mutumin da ya fito ya ce ya bar ɗariƙa ya dawo Kala Kato, shi ne ya karkato da hankulan 'yan bidi'a da da suka sa Ahlus Sunna a gaba, suna mara wa shi wannan ɗan Ƙala Katon abin nan baya, suna ƙarfafa shi a matsayin yana yi musu yaƙi, yana yaƙan Ahlus Sunna. To da suka ga wasu daga cikin su ba suna fita daga aƙidan nasu suna shiga wannan aƙidan, to daga nan ne suka faɗaka. Don Ahlus Sunna kan ni na tabbata ko ɗaya ba za a samu ba. To kaga kenan ai wannan yana da amfani. Don mutum ya zace ya bar ɗariƙa ya dawo Kala Kato, za ka yi mamaki ne? Dama duk kanwar ja ce ai. To dama ɗan bidiya ba aiki da hadisin dama. Sai dai shi bai ce bai imani da shi ba ne kawai. Amma wancan shi ya fito a fili ya ce bai imani da hadisi ba. To daga nan gane ba, to in an tafi haka ba za a dinga kwashe su, tunda an nuna cewa wacce aƙidar ita ma mai kyau ce, ita ma fahimta ne. To saboda haka gaskiya dai tana ƙara bayyana ne, ko mu inda muke gode wa Allah, wallahi shine irin wannan karantarwa. Ko babu inda za ka same shi sai a wajen Ahlus Sunna. Yanzu ka duba Sheikh Abubakar ya zo karatu ya wannan, Allah ya ce Annabi ya ce. Sheikh Malam Abubakar Abdulsalam shi ma ka Allah ya ce Annabi ya ce, a cikin hikima, a cikin darussa, duk sun ba mu ilimi. Wallahi ka je taron yan bidi'a ka gani, a ce wa'azi ne da yan bidi'a, ka ji me za a gaya maka, da me za ka dawo. Hayaniya ce kawai da tatsuniya da hira. Wallahi wani ma shehi ne ka rasa me yake nufi ne ma tukun, ka tashi aure kai baka gane ma me yake nufi, wani sako yake so isar ma baka sani. Amma kowa a nan a jikinsa ya yi cewa an ba shi ilimi, abinda ka sani ma da aka faɗe shi ya ƙara maka imani, ka ƙara fahimtansa, ya ƙara shiga zuciyarka, ya gyara maka zuciyarka. Wannan shine addini. In ka bar wannan, ka bar addini. Kuma in baka zuwa irin wannan majalisin, to yanzu nan yan Kala Kato za su ɗebe ka da sauran yan bidiyoyi. Amma in kana zuwa, to kana da wani rigakafi na bama da zai tayar maka da duk wani shubuha da za a kawo maka. To muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma gidi ta Allah ya saka wa wannan bayin Allah. Mun gode sosai da amsa wannan da'awa da kuka yi da kuma zuwa da aka fa'idantar da mu. Allah ya saka muku da aljanna. Kafin mu rufe, za mu kira shi mai gayya mai aiki, wato shi angon kenan, ya zo ya yi kalmominsa na angwaye. Shi da Alhaji Nura Musa Alkijo. Muna buƙatar ka hauro na insha Allah. Bismillah.
Akaramaka Allah, ka faji ga aiki. To, masha Allah. A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Summa amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna masu jaddada godiya wa bayin Allah yadda suka ba mu haɗin kai da kuma goyon baya tun daga wurin ɗaurin aure, wurin reception, har ga zuwa wannan mahadara. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alheri. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Manyan baƙi da suka zo daga nesa, Ubangijin Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Waɗanda suka ba mu gudunmawa tun daga farkon wannan al'amari har muka kawo ga wannan lokaci, Allah ya saka wa kowa da alheri. Mun gode, mun gode. Musamman shi babban malaminmu Sheikh Abubakar Muktar, wanda shi ya zama mana tsani na hawa wurin samo waɗannan manyan malamai, wanda in ba don ta dalili sa ba kusan zai mana wahala. Amma cikin ikon Ubangiji muna tare da shi, wanda duk lokacin da muka gaya masa ga buƙatar mu, daga waya kawai zai kuma sai kaga ya tabbata. To Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Su kuma waɗannan malamai da suka zo suka gabatar da wannan muhadara, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Chief Ango ya yi jawabi, amma ni dai ya ban mamaki gaskiya, ba wani makyarketa ba kowai, ya yi magana dalla dalla kamar dama ya saba wa'azi. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa albarka a wannan aure. Mun yi ji daɗi sosai kuma mun samu alkhairai da yawa da sababin wato wannan aure, musamman ma darussan da muka samu a yau. Kafin mu tashi, akwai wani bawan Allah da nake so mu sa a addu'a, wanda ya rasu shekaran jiya, ko jiya za mu ce ko, wanda ya rasu jiya, wanda jiya ina Kano, yanzu nan ɗazun nan da bayan magariba, ai kusan magariba, wanda shi ne sababin da ya sa ba mu fito da wuri ba. Ni kawu ne a wajena, Ali Bawar Mai Roba kuma babban sa ne, shine Alhaji Ahmadu Usman. Wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya yi masa rahama. Ni dai da ya rasu ne shi yasa zan faɗa. Shi ne yana daga cikin dalilai, manya-manyan dalilai da kuma taimako na karatuna. Shi yasa ni a sakandure ta Islamiyya a Kano, tun daga junior secondary school da senior secondary school, ma a gidansa na zauna tsawon shekara 7 ina karatu a Kano kafin na tafi wani gari. Kuma mutum ne wanda yake mai himma, mai ƙarfafa mutum akan abin da ya sa a gaba na alkhairi. Mutane da yawa nan sun san shi, ya zauna a garin nan ba mai tatsi ne ya koma Kano. Kuma duk anguwan da ya zauna, to za ka ga sai ya assasa wani abu na alkhairi. Kuma duk inda ake karatu to yana zuwa da ɗau littafin sai karatun zaure ne ya je ya ja baki a fassara masa, in masallaci ne ya je ya zauna a yi karatu. Shi yasa jiya da na buga wa Dr. Dalla Gadon Kaya, na ce to kawo mu ya rasu, na so za a masa sallah a masallacin Usman bin Affan, masallacin Sheikh Jafar. Sai ce ai ya san shi, kullum yana zuwa karatunsa na abun nan na Sahih Bukhari da yake. Tun da za a yi karatu a Gadon Kaya da asuba, to shi ce yake sallan asuba, kuma ya je buɗe littafi a yi karatu da shi. To wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Lokacin muna gidansa a Kurnan Asabe, abinda na tina kwanan nan bayan ya rasu daga cikin alkhairansa, a layin da muke din muna akwai masallaci, akwai wani limami a masallaci. To muna cikin sallah muka fahimci limamin nan fa jahili ne, bai da ilimi. Sai muka kaure a don wani kabli ne ta kama mutane, sai dai sai da zai yi. Sai muka fahimci kawai ka karantar da yara yake allo, amma bai da ilimi. Sai muka daina zuwa karatu, ai muka daina zuwa sallah masallacin, kuma da gida ɗaya ne tsakaninmu da masallacin. Shikenan Alhaji Ahmadu sai ya ga ba ma zuwa. Shikenan sai ya kira mai ce, ni kana na ga ba kwa sallah wannan masallacin ne, kuna zuwa wani wuri. Sai muka ce ai gaskiya limamin nan jahili ne, bai da ilimi, shi yasa ba ma zuwa. Sai ce tai ba haka za yi ba, sai ku zo sai ku ilmantar da shi. Ni ne zan kafa makaranta a ƙofar gidana. Kawai shikenan sai bai ga shi limamin shi kaɗai ba, duk mutanen unguwan layin. Sai ya ce to an kafa makaranta fa, a zo a yi karatu, an kafa makaranta, wani zai karanta? Ya gaya wa hadda limamin, kawai limamin sai zo ya ɗauko littafin sa shi ma. Shikenan aka dinga ba da karatu, ana ɗaukan karatu, ana bashi, ana bayani sallah. Shikenan har muka gamsu yanzu kan ya iya sallah, kuma ya shiga cikin ɗaliban ilimi. Muka ci gaba da bin sa sallah. To kaga da ra'ayi da irin namu a lokacin kawai za mu watsar da shi ne. To kuma duk inda ya zauna a haka yake, mutum ne mai son alkhairi da zumunci. To muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ji kansa ya masa rahama, mu dinga sa shi a cikin addu'o'in mu. رب اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسلما فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره.